Abuja tana maraba da dukkanin
To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lalubo tare da gayyato muku masana da kuma fitattu ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan abubuwan da za su ilmantar, su faɗakar, har ma su nishaɗantar da ku a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To, a yau ma dai ranar Talata 25 ga watan Yuli na miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce ta dace da 7 ga watan Muharram, wato watan farko na wannan sabuwar shekara ta hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda kuma a yau ma bata canza zani ba, mun shigo da bako wanda za mu tattauna akan maudu'in da ya shafi harkokin majalisa da kuma sauran batutuwa. Akwai abubuwa da dama da suka shafi majalisa ta tarayya, ba ma wannan majalisa ta 10 ba, guda sha'anin gudanar da ita majalisar kanta da sauransu, sannan kuma da sauran batutuwa da suka shafi janye tallafin man fetur da abubuwan da suka yi kama da wannan dai a ƙarƙashin wannan gwamnati da ke neman cika watanni 2, wato ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Don tattaunawa akan wannan muka gayyaci ɗaya daga cikin a tsohon mamba na kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, wato PCC kenan na Tinubu 2023, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda matashin ɗan siyasa ne wanda kuma an yi ta gwagwarmaya da shi, ya ma kuma saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. Injiniya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, kaje maudu'in da muke ɗauke da shi wanda a yau za mu yi duba. Kana da ƙwarewa ta fuskar majalisa, menene yake faruwa akan waɗannan kuɗaɗe da farko gwamnatin tarayya ta yi za ta ba da tallafi ga al'umma sakamakon janye wannan tallafin man fetur don rage raɗaɗi ga talakawan Najeriya biliyan 500, amma daga ciki ana magana cewa 'yan majalisa za su ɗauki biliyan 70 a ciki domin gudanar da aikace-aikacensu na ofisoshi na yau da kullum? Wasu ke ganin wannan haɗama ce, wanda ya ƙoshi kuma shi ke neman har yanzu ya sake taɗiye kafar, kamar dai kashin dankali da Bahaushe kan ce. Ka yi zama a wannan majalisa, ya kake kallon irin waɗannan zarge-zarge?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wannan magana ta kuɗi na naira biliyan 500, an samu ƙalubale da yawa a cikinta. Mutane 'yan ƙasa 'yan Najeriya ba su fuskanci abin da yake tafiya ba akan wannan kuɗi. Wannan kuɗi na farko majalisa ta buƙata, ita kanta majalisa, idan ka ɗauki majalisa tana daga cikin hannu guda uku na gwamnati. So a cikin wannan hannaye guda uku na gwamnati, ita ma in za ta yi kamar yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rubutawa zauren majalisa cewa yana buƙatar wannan kuɗi naira biliyan 500 domin ya ba wa al'umma a sa ta a cikin Najeriya ta zagaya, domin ba ma an yi maganar mutum miliyan 12 za a raba ba, akwai ma'aikatar gona da za a ba ta wajen biliyan 100 da wani abu a cikin wannan kuɗin.
a cikin
Akwai kuma ma'aikatar gine-gine da su ma wanda za a ba su wannan kuɗi. To, abin da aka samu lauje cikin naɗi shine cewa ita majalisa, kafin ma shugaban ƙasa ya rubuta wannan takardar, ita ta buƙaci miliyan 45 domin su sai motoci na sufuri wanda za su zazzagaya oversight da ayyukansu na yau da kullum.
Sannan sai suka ƙara cewa a ba su miliyan 70 saboda biliyan 70, eh, banda wancan 45 ɗin.
Baya ga waccan 40 ɗin? 45
Sai suka buƙaci
Biliyan 70.
biliyan 70 ɗin domin ma'aikatan da suke tare da su, wanda za a bibiya ma'aikata wanda za su tafi da kuma wanda suka shigo yanzu. To wannan kuɗi, ita kanta majalisa tana da damar da za ta nemi wannan kuɗi. To sai aka zo mutane sai suka ɗauki wannan biliyan 500 ɗin a ciki ne majalisa ta sa buri take nema ta waftu wani kuɗi don ta ga ta inganta kanta, ko kuma ɗan majalisa guda ɗaya ya tafi da wani kuɗi sama.
Wanda ya kai kusan fiye da kashi 1 cikin biyar na
Yawwa. To wannan duk ba haka yake tafiya ba. An sami abubuwa ne wanda ba a samu zare da abawa ba, an bambance ga abin da yake tafiya, sai aka ɗauki magana guda ɗaya aka haɗa ta akan naira biliyan 500 ɗin nan. To wannan shine abin da yake faruwa. Kuma majalisar nan da idan ka duba ta, wannan majalisa ta 10, za ka ga kaso a cikin kaso 100, sama da kaso 75 ko 80 duk sababbi ne wanda suka zo. Bai fi kaso 20 ba ko 15 wanda a su ne tsofaffi.
Su ne
So a cikin waɗannan majalisa, ka duba da majalisar tarayya da kuma majalisar dattijawa da wakilai, za ga su wajen 460 da wani abu.
Dattawa da wakilai da dattijai.
To wannan kuɗi ba wani kuɗi ba ne wanda za ka duba ka ga wai ɗan majalisa shi kaɗai zai ci wannan kuɗin. Kuɗi ne wanda za a gudanar da ayyuka na ƙasa na oversight da za a tafi a dudduba da kuma ma'aikatan da suke tattare da su. Ka duba kowane ɗan majalisa guda ɗaya yana tattare da ma'aikaci guda biyar. So idan ka ƙirga guda biyar sau 460 da wani abu, ko da a ce naira 100,000 za a ba waɗannan mutanen, ai ina ganin sun cancanta a ba su wannan kuɗi.
Kuma wannan ma banda abin da ake cewa principal officers kenan, ka ce mutum biyar.
Banda principal officers.
Don ofishin kakakin majalisa wajen mutum 50 ma aka ce zai iya ɗauka.
Masha Allah.
Haka na shi ma ofishin mataimaki a shi shugaban majalisar dattawa.
To wannan shine abin da yake tafiya, wanda mutane a kullum ba a wayar da kai, ba a nuna cewa ga abin da dan majalisa yake yi. Kuma dan majalisa da kake gani yau, idan ka ce ka rufe majalisa daidai na wata ɗaya, irin fitinar da za ta taru da talauci da zai yadu a Najeriya, Allah kaɗai ne ya san irin wannan.
Kamar ya ta ina?
Domin waɗannan mutane da kake ganin su suna kula da mutanen constituency ɗinsu na ƙauyukansu yau da kullum. Ɗan majalisa guda ɗaya idan ka ɗauke shi yau, idan ya kunna wayarsa, za ka ga calls wanda zai shigo sama da mutum 100 sun kirawo shi suna magana cewa ga buƙatar su. To wannan buƙatar kowanne idan har zai biya musu buƙatar su, naira 10,000, 20,000, 30,000, da haka abin yake tafiya. To nawa ne shi kansa albashinsa? Basic salary ɗinsa baya wuce naira 600,000.
To amma an ce ba aikinsu ne biya wa mutane, wani ma har haihuwa an masa haihuwa yana son a sai masa rago ko kayan aikinsu ne wannan.
Aikin zaɓarka aka yi, zaɓaɓɓe ne kai, kuma mutanen su suka yi maka hidima har Allah Ubangiji ya kawo ka wannan guri. Ba aikinsu ba ne, aikinsu yanda doka ta bayar, yanda tsari ya bayar na su yi doka kuma su checkmating ɗin ayyuka na gwamnati, na su gwamnatin zartarwa. So sai abu kasan lokacin Obasanjo bai ma so a ba su wannan constituency project ɗin da suke yi ba. To amma akwai allowances da ake biyan su wanda duk wata sai ɗan majalisa inda a ce zai karɓi naira miliyan 9, so sai ya yi retirement ɗin wannan kuɗin, ya nuna wa gwamnati cewa ga abin da ya da wannan kuɗi, ga abin da ya da kuɗi, ga wannan, he's entitled of it, kuɗinsa ne.
Amma sai ya yi bayani.
Amma sai ya yi bayani. In kuma bai bayani ba, sai ya dawo da gwamnati kuɗinta, Majalisa kuɗinta.
Majalisa kuɗinta.
Domin su kansu daga gansu fitinar da take cikin ma EFCC da ICPC da suke bibiyar irin waɗannan mutane 'yan majalisa, abin ma sai ka ga kaman abin ba za ka iya.
To amma injiniya, ana ganin waɗannan kuɗaɗe, duk wannan lissafi dai da kake, kuɗin dai sun yi yawa har yanzu. Motoci ne majalisa ba ta da su yanzu ake so a sayi sababbi, ko su ne na hawa wanda za a ce dan majalisa suna da jifa-jifai kuma ƙarawa Borno dawaki?
To tsari ne na ƙasa yadda aka shirya shi tun a karin farko, wanda in yayi kyau za a gan shi a gaba, in kuma bai yi kyau ba yanzu ne ake neman za a gyara abubuwan, wanda wannan kuɗi har yanzu ba a ba su ba.
Suna cikin, in ka gansu ma yanzu a cikin jigata suke. Mu kanmu da muke ma'aikatan nasu sai ga kamar mun fi su ma Walwala, don abin a tausaya musu ne saboda yadda jama'a da al'umma suka yi musu yawa a kansu.
walwala.
To shine wannan abu da suka buƙata, ba wai sun buƙaci a cikin wannan kuɗi biliyan 500 ɗin nan ba da shi shugaban ƙasa ya rubuta wa zauren majalisa a bata ba ne. Wannan kuɗin su ne na aiki. Dole in za ka yi aiki sai ka nemi kayan aiki. In ba kayan aiki kuwa, ko sabon zuwa ne, in kana so mutum ka gaya maka aiki yadda ya kamata, to yana da kyau ka bashi kayan aikin da zai ba tare da ya sa ido akan inda zai je yi wannan aikin ba, domin zai je wata
Kila a saye shi ma cin hanci da
to kaga irin, amma ya zo a cikin daraja da mutunci, sai ya zo ya gaya muku budget ɗin kai da aka tura maka a matsayinka na MD ko matsayinka na minista, ya kai da wannan kuɗi, to sai ka fayyace masa. Amma in ka zo a jigace, kana cikin motar da kake hawa ma, sai ka tafi ma sai ka ga su shugabannin masu zartarwa suna wasu 'yan majalisar dokoki dariya da cewa sun zo cikin yunwa, mutanen ƙauye haka makamancin haka. Amma sun cancanta wannan kuɗi a ba su domin hakkinsu ne kuma hakkin al'umma ne na ƙasa. Basin shine inganta al'umma saboda su sun fi kusa da al'umma.
To amma a ganin ka, me yasa shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ke caccakar su akan wannan? Ya ma ce ba hurumin su ba ne su buƙaci kuɗi, sai dai dama akwai hukumar da take da Revenue Mobilization and Allocation and Fiscal Commission, ita take da haƙƙin ta ce ga abin da za a ba rabon kasafin kuɗin ƙasa.
Eh, to a kullum ka san mu a Najeriya za ka ga cewa kullum shi ɗan siyasa shine aka fi nuna cewa kamar shine mai, ba za ka ce ɓarawo ba, ko kuma mai yawan sa almundahana a cikin dukiyar al'umma. Haka za ka ga shi ɗan siyasa, saboda shi ne yake zama shugaban ƙasa, shi ne yake zama gwamna, shi ne yake zama ɗan majalisa. Amma cibiyar inda ta fi gurɓacewa, ta fi lalacewa, shine a cikin majalisar zartarwa, executive, civil servant. A nan ne, saboda shi ɗan majalisa idan ya zo bai san menene aikin ba. Shi ma'aikacin gwamnati ne zai gaya masa ga inda za ka taɓa, ga inda za ka taɓa, ga abin da za mu yi a gyara a wuce, ni ma in sallame ka, kai ma ka sallame ni.
Nan matsalar take.
To nan matsalar take. To idan ba a ba ɗan majalisa dama ya yi amfani da dukiyar da gwamnati za ta bayar, saboda kaga majalisa ita take shirya budget, shi ya san abin da ya fitar. Yau an waye gari ga baki ɗaya 'yan majalisa za su shirya maka budget, har ma ana magana akwai padding, akwai in sashe cushe ke za su iya cushe.
An yi kare-kare.
An yi Kare-kare wanda su kansu executive din na zartarwa ba za su iya gane me ya faru ba akai duk binciken da za su yi. To sai ka ga an ɗauki aiki an kai shi wani ɓangare, wani ministry, sai a ce ka bi can ka je kai magana da minista ko kai magana da DG a baka wannan aikin naka ne a matsayinka na dan majalisa saboda constituency ɗinka. To yawanci ana buƙatar irin wannan, kamar a ce division of labor.
A rarraba aiki.
A rarraba aiki. To sai kaga an samu yawantan ayyuka da yawa a gundumomi, kamar constituency din, ayyuka sun bunƙasa. To wannan yana da abu mai kyau in har zai yi wannan aikin. In kuma ba zai yi ba, za su iya canja, saboda ita rayuwa ta Najeriya takan ba da mamakin cewa yaya yau ina da albashi na 10,000, kuma yau sai a gani a gida na miliyan 150, kuma ba wanda zai iya magana. A Najeriya dai ana ganin irin waɗannan abubuwan gashi kala kala.
sosai ma.
To shine sai ka rasa ta ina gyaran zai fito. To amma yanzu zuwan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a baya na sha gaya maka cewa shi he's a crisis manager. Duk inda aka samu matsala, Basirarsa in aka gama yanzu ana cikin wannan matsala, to shi yanzu aka ga yana bujuro.
matsala ma shi nan basirarsa ma.
Yanzu su biyu ne suke aiki, shugaban kasa shi da mataimakinsa, sai kuma chief of staff da chief of staff da deputy chief of staff.
Akwai kuma ai secretary to the state government, to the federal government.
To, Yawa, shi ya zo kwanan shi ma ya haɗu. Sai ka ga in ka haɗa team ɗin ba minista, amma ka duba yadda aka birkita ƙasa, ƙasa ta zo ana cikin gyara. Dole ba inda za a ce za a gyara ana Wannan gyara za a kira shi, domin abin da ya kamata a ce gwamnati ta baya ta yi kenan, wadda an ji tsoronta.
Wannan gyara za a kira shi.
Shigowar ta ma mutane sun fara sakin abin da suka taba. To da suka ga shiru, sai aka samu yau magen lami, kuma aka samu rashin lafiya da dan wani abu, kwana 100 da wani abu shugaban kasa baya kasa.
kuma zama kyawan lami, magen lami ko
Da ya dawo kuma sai aka ga abubuwan ashe abin da ake tunani ba a gan shi ba, sai kowa ya sake komawa ya sa gafiya ta tsirar da bakin ta kenan.
To, injiniya, waɗannan bayanai da kake yi musamman game da majalisa, wasu za su yi tunanin kamar dabara ce ake kawai na kare waɗannan mutane, amma in ba haka ba wasu na zargin shi ɗan Najeriya a lokacin da ya ƙoshi ma lokacin tsiyarsa ma take tashi. Baka ganin kamar mutane na da gaskiya? Wani lokaci za a tura wa 'yan majalisun nan kuɗaɗe, amma kuma sai su zo su yi irin abin da ba a so ba, kamar magana da kake, kuma a je a saye su a wani guri.
A majalisa kasan da yake idan ka duba mutum 460 da wani abu Har da tara, ba zai yi ba a ce sun zama kansu guda ɗaya, kuma kowanne ya zo kabila daban, wannan ya zo yare daban, wannan ya zo addini daban.
har da tara.
Ina ganin guri ne wanda za a sami bambancin ra'ayuka da yawa, domin ba za su iya haɗa kansu ba don su ga sun muzantawa talakawansu da suke ƙarƙashinsu. Saboda waɗannan mutanen, majalisa ita kaɗai ita ta sha bambanci da mulkin soja, wannan majalisa. Saboda haka majalisa tana da muhimmanci kuma tana da buƙatar a taimake ta yanda take buƙata. Dan majalisa da kake ganin sa ba mutum ba ne ƙarami, mutum ne mai daraja wanda ya kamata a ce an daraja shi kuma an ba shi abin da yake buƙata, saboda kullum yana magana da mutanen ƙauyensu kuma kullum yana kwantar musu da hankali, komai zai zama mai kyau, a yi haƙuri. To wannan a shi muke tafiya, kuma muna so a sake dubawa 'yan Najeriya, ba ita gwamnatin zartarwa ba, 'yan Najeriya ya ƙara haƙuri, ya tabbatar da cewa 'yan majalisar nan nasu da ya ba suka ba su amana cewa za su yi musu aiki yadda ya kamata, to insha Allahu abin da suke buƙata na kayan aiki a ba su su je su yi wannan aiki.
To, in muka duba ɗaya ɓangaren na majalisa ɗin har ila, wasu na ganin kamar siyasar mu yanzu ta yi ƙwarin da ta kai matakin da take zaɓo, kamar yadda kace kusan kashi 75 zuwa 80 na 'yan majalisa duk sababbi ne. Talaka ya gane muhimmancin ɗan majalisa ta yadda in baka yi abin kirki ba ka gani a ƙwaryarka.
Eh, talaka ya gane wannan, saboda a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a shi yasa aka samu wata zaizaya a cikin majalisa, har majalisa ta zo cewa fiye da kaso 70 da wani abu ba su iya dawa ba, domin kasancewar rashin yunkuri da kuma rashin alƙawurka da ake wa talaka ba a cika masa ba. Aka samu wani juyin juya hali, ya zamanto cewa suka rasa kujerunsu, yanzu wasu sababbi suka shigo. To an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
ya ishi wani To, idan muka je a gurguje mu duba, da yake muna da abubuwan da za mu tauna da yawa, wannan janye tallafin man fetur, wannan biliyan 500, me amfaninta idan za a janye tallafi a bi talakawa ana raba musu naira 8,000, wanda naira 8,000 ɗin nan kusan kowace rana talaka zai tsira da naira 260 ne da wani abu. Wannan an ɗauko hanyar da za a sauƙaƙa wa talakan ko a ƙasan, har ma wasu sun fara kiraye-kirayen in dai haka za a yi to a maida tallafin man kawai a ci gaba da biya, ko da gwamnati ba za ta iya yin wani aiki na more rayuwa ba.
To Malam Umar, abin da muke so a duba a gani a wannan janye tallafin mai, tallafin mai ne wanda sama da shekara 30 ya addabi mutanen Najeriya, kuma yana kawo mana barazana ga mu al'umman Najeriya. Kullum kowace gwamnati tana gaya mana cewa tallafin nan ƙarya ne, babu shi. Wani bai zo ma ya shiga gwamnatin, wani ya faɗa, tsofaffin shugabannin ƙasa sun cewa ƙarya ne, tallafi ne wanda babu shi. To abin da muke so 'yan Najeriya, 'yan ƙasa su gane, wannan tallafin, kai ɗan Najeriya ba kai kake samun tallafin ba, yawanci su 'yan dakon man fetur su suke samun tallafin kuma su je su siyar da man a ƙasashen maƙotanmu. Yanzu idan ka duba kamar Benin Republic, su Chadi, su Niger, su Cameroon da su Niger, za ka ga baki ɗaya yau ya za a ce ma wai wani ɗan dakon mai zai shigo maka mai daga Niger, wanda kai ka san Niger Man da suke siyarwa nasu yana da tsada fiye da na Najeriya.
Bai ma wadatar da su.
Wannan hikima ce ta cewa in har zai shigo da shi, to zai fita da shi. So saboda haka a Najeriya, idan kana shan, kai dan Najeriya, kana shan mai naira 200 per lita, gwamnati ta sama 250 per lita, ta biya maka 550 man ka kenan. To idan aka sama wannan tallafin, sai a ɗauke ma man a fita da shi ƙasashen makotanmu, a sai da shi akan wannan farashin, su kuma suna sai da shi akan 600, 700. Saboda haka muna inganta ta sama da ta ƙasa, sun sa mana hannu suna cire more rayuwar tamu ko kuma abin su ake tallafin.
Su ake ma yi wa
To wannan shine babban kalubalen da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce yaya zai rinka ba makotansa tallafi wanda 'yan gida Najeriya ba sa jin. To menene za a daidaita wannan abin? A yi bai ɗaya, a janye tallafin, sannan kuma shi kansa man fetur din ya nemi gindin zama a kasuwa.
A bar kasuwa
a bar kasuwa ta yi aikinta. Saboda haka yau an waye gari cewa wannan ƙarin man da aka zara tallafi, mai ya koma 530 ko 540, sai kasuwar duniya ɗanyen mai sai ya tashi daga naira a dala 72 zuwa dala 80. Kaga ya ƙaru da dala 8. To shine aka waye gari aka same shi ya koma naira 615 ɗin nan. Saboda haka determining Da 17.
Da 17. Wani lokaci wani wuraren ma da Ma suke.
Yauwa. Sannan kuma akwai hawan dala, don duk waɗanda gansu da dala suke sayan man nan, idan an ji an yi refining ɗinsu an dawo su dala za ka bayar. To yau dala, lokacin da aka hau mulki aka ƙara sabo gwamnati ta zo, dala ba ta wuce 700 da wani abu. Yau tana 950, 850.
850.
Yawwa, 850. To kaga abu guda biyu ne yake sa man yake tashi: Man ɗanyen mai a duniya, hawan farashinsa da saukarsa, to kasuwa za ta hawa.
Sai kuma farashin dala.
sai kuma Farashin dala. So 'yan Najeriya ya kamata su fuskanta cewa ga abin da ba wai shugaban kasa ba ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake tashi da safe sai ya leko.
To idan ku haka ne, yaushe za a samu wannan sauƙi? Ranar da dalar ta daina tashi ko ranar da man ya daina tashi a kasuwar duniya?
Yawa, sauƙin ta dala, yanzu muna cikin yanayin appointment, kamar ana ba da kasan Najeriya a hankali za a duk abin da ya fi ci mata tuwo a ƙwarya shine cin hanci da rashawa. Wannan shine babban ƙalubale da muke da shi a Najeriya. To yau an waye gari kowa yana so ya samu madafun iko. Ta ya za ka samu? Akwai alheri da ake yi wanda zan ɗauko naira miliyan 10, ba zan iya taho da ita a naira ba, sai in jin canja dala. To demand ɗin dalar a kasuwa ya ƙaru kuma babu ita. Gwamnati ya kamata ta sa hannu ita ma ta yi providing ɗin ita wannan dalar a cikin kasuwar. So shine zaka ga abu ya sako. To yanzu idan an gama wannan appointment ɗin, ina tabbatar ma cewa wani wata da za mu shiga, kowa ya san matsayinsa, wannan minista ya fito, wannan minista ya fito.
Oh, za a fara samun sauƙi.
Dala za ta sauka. Wanda aka ba su don su taimake ni, ko ba za ka iya taimaka ba, aka kawo maka dala 10,000, Malam Umar, wannan kuɗi ne mai kyau ne, wajen naira miliyan 8.
Eh, har da ma rabi ai.
Ai za ka ce Za ka ce yanzu bara hanyar bila, tun da dai hanyar bilan nan ba mai tare ka, za ka ce to bara ta binci. In ka sha kwana ka shiga can Gimbiya Street ka fito, ba shikenan ba, mu jira a ci gaba da addu'a. To kaga irin wannan ba lokacin da komai mai dalar nan zai fito, shi ma ya canja ya ci abinci ko kuma. To haka dalar za ta sauko. Sannan shi kuma danyen mai, yanzu idan ka duba gidajen man mu akan hanya ma, za ka ga tirela sun kai 13 suna kan layi.
Duk gidan mai sai ka kalli, sai ka ga
Ga mai kuma da yake ƙasa.
Ƙwarai.
To wannan irin wannan abin, 'yan Najeriya a yi haƙuri, a ba da ɗan lokaci a gani abin da insha Allahu za mu ji daɗi. Saboda idan ka duba, akwai peace accord da aka yi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin 20 Yawa, 2014 2015, inda Muhammadu Buhari da kansa, zan iya ma quoting ɗinsa, ya ce lokacin da ita gwamnatin siyasa ta karɓi ragama a hannun sojoji shekara 16 a baya, ya kamata mu dage mu koya yadda ƙasashe suka ci gaba, da mu zo mu ci gaba da laifukan da muke aikatawa, saboda ba mu haɗa hau turba ta gaskiya ba.
Yarjejeniyar zaman lafiya.
Ya kamata mu jajirce Mu hau turba ta gaskiya.
Amma shi ya ɗora mu akan turba ta gaskiya ɗin kamar yadda ya shafe shekaru 8.
To shine ya gaya mu an samu jinya, kuma an shigo an samu abubuwa daban-daban wanda abin da sai ka kasa gani. Yanzu abin da muke tunani shugaban kasa Muhammadu, a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi, to yanzu shine muke ganin sa a gurin wannan shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Saboda kurakuran da yayi ne yanzu suke
abin da ya kamata yayi na jajircewa.
Su yanzu wannan yake
na jajircewa a tsaya a yi aikin da ya kowa ya ji a jikinsa, domin duk inda aka ce ma za a yi gyara, to insha Allah za ka ji ba inda ake gyara ana dariya. Dole kowa ya sake ɗamararsa, ya gyara tuwon gidansa, ya gyara yadda zai yi mu'amala, ya san ina zai je, ya san ina zai dawo, ya san me zai kai. Yau bai kamata in fita ba sai gobe. Duk shi kansa ya kawo kansa Ya fi wa kansa tallafin da ya kamata ya rinƙa yi.
Shi ma ya janye tallafi.
To wannan shine abu, amma lokaci ne dan kankani, daga nan zuwa wata 6 insha Allah muna kyautar san za mu fara samun sauƙi, saboda implementation ya fara, an fara shimfiɗa abin.
To amma a ganin ka, me wannan matatar ɗan kasuwa Dangote za ta iya magancewa idan an fara tace mai, kasancewar duka matatunmu guda huɗu na gwamnati ba su tashi ba, kuma babu ma alamar tashi ko farfado da su?
To alhamdulillah, kaga kamar ita matatar Dangote, saboda kana da crude oil za ka ɗauke shi ka fita da shi wata ƙasar, wannan cost of fita da shi daga wani ƙasar, sannan kuma ka dawo da shi, sannan a yi ma refining ɗinsa, duk kaga abubuwa guda uku kenan. Ka fita da shi, ka dawo da shi, kuma ka biya kuɗin aikinsa.
Duk kuma da dala.
Duk kuma da dala. To idan ka zo a gida kawai an zuƙo pipe ne ya taho da gudu ya shiga, an refine, an fitar da duk abubuwan da ya kamata a fitar, an baka ɗanyen man kawai.
Duk da naira za a yi?
Duk da
Da naira za a yi wannan hada-hadar a cikin gida?
Ko da za a yi da dala ɗin ma ci gaba ne na ƙasar, saboda a samu ita kanta yiwuwar shiga dalan, dan ita gwamnati ta sa hannu a cikin harkar ita ta dala, dan domin a samu dalar ta yawaita, ita ma ta yi ƙasa, dan naira ta samu ta.
To injiniya, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa kuma tsohon ma'aikacin majalisar tarayya, wanda kuma tsohon mamba ne a majalisar yaƙin neman zaɓe ta Bola Ahmed Tinubu na 2023, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda muke duba harkokin majalisa da sauran batutuwa a ƙarƙashin dai wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi harkokin majalisa, gudanar da majalisa Da abubuwan da ake ta yama ɗiɗi a kansu na kuɗaɗe kusan wato biliyan 100 har ma da wani abu na aikace-aikacen majalisa, kamar yadda shi Injiniya Sa'id a Hassan Taura yake warware mana zare da abawa akan yadda wannan kulli yake da yadda kuma 'yan Najeriya ya kamata su fahimci yadda lamarin yake da kuma sauran batutuwa da suka shafi janye tallafi da makamantansu. To injiniya, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da kaɗe.
To madalla. To sai mu ɗora daga inda muka tsaya kamar yadda muka yi wa masu kallon mu alkawari. Akwai abubuwa da yanzu maganar da ake saura kwanaki 4 ko 5 a wa'adin shugaba Tinubu ta cika akan maganar miƙa sunayen ministoci a zauren majalisa, wanda har kawo yanzu shiru kake ji, babu a wato amo ba labari. Shin wannan ministoci ko za a yi su?
To insha Allah, Malam Umar, wannan ministoci ai za a yi su tunda sun zama ka'ida ne, dole ne a tsarin constitution na ƙasa. Za a yi su insha Allah. Muna kyautata zaton yau da ake magana cewa yau Talata zuwa Laraba, abin da ba zai wuce Alhamis ba insha Allah, yadda dai magana take tafiya kuma da yadda ake tattauna a cikin majalisa. Saboda abubuwa ne sautari zaka ga yadda ake samun social media su ɗauki wani ya zauna a wani zaure haka ya shirya sunayen mutane, ya publishing, ya fitar, a ɗauka ana ta zagayawa. To nan Wannan ba gaskiya ba ne.
Kana nufin ba gaskiya ba ne?
Wannan gwamnati tana da sirri kuma tana da komai nata, tana yin shi a cikin ka'ida da cancanta da yanda.
To amma kaɗan gutsura mana, watakila ku da kuke kusa da murhu, watakila akwai ministocin da ake ta batun cewa suna ciki, kamar irin su Ganduje, su gwamna Wike, tsohon gwamna Wike na jihar Rivers, har ba da su Dr. Kwankwaso da su Sanusi Lamido, ba Sanusi Lamido ba, Malam Nasiru El-Rufa'i na Kaduna. Watakila ba ku hararo waɗannan sunayen ba a cikin sunayen.
To gaskiya Malam Umar, ni ai abin ma ba abin da zan ba zan iya gaya ma ko sunan mutum ɗaya ba, domin duk inda ka faɗa sai ka ga akwai jajircewa, akwai kuma sanin iya aikin yadda ya kamata.
Waɗanda aka ɗauko ɗin.
kuma akwai Yawa, wanda aka ɗauko, sannan kuma akwai alaƙa tsakanin ita gwamnatin mai zartarwa da kuma Da majalisa.
Da majalisa.
Ba su buɗe abin ba, barantana ka tabbatar da cewa ga wane ga wane wanda kake gani. To ina ganin insha Allah idan muka yi haƙuri, abu ne na ɗan lokaci Da a cikin wannan makon ne insha Allah za a ga su wane ne suka cancanta, suka dace kuma a ba wannan mukami.
Duk dai a wannan makon ne. To ana ganin da tun da farko shi Bola Ahmed Tinubu ya ce ya ma gama yin ministocin nan tun ba a ma rantsar da shi ba, a yayin jiran wato karewan wa'adin tsohon shugaba Buhari na watanni 3. Amma yanzu sai ake ganin alfarma ce take ta shigowa, waɗanda da ya ga su ya cancanta ya yi aiki da su yanzu kusan sassake su ake ana sauya su. Wannan za a iya yarda da wannan hasashen da mutane ke yi?
Eh, wannan harshen Eh, babu wata alfarma, kawai shi mutum ne wanda yake duba cancanta da dacewa da sanin makamar aiki da kuma abin da sai an yi tabbatar da cewa abin da aka baka za ka iya riƙe shi.
Alfarma ce ta yawa.
Yanzu ka kamar yadda muka yi magana a baya, dududu wanda suka riƙe yanzu gwamnatin har suka jijjiga ta sosai ai ba su wuce mutum huɗu ba zuwa biyar. To ina ga aka kawo wajen mutum 44 ko 32, ai aikin sai ka ga kowa ya shiga taitayinsa kuma an samu sauƙin abin da ake nema. Amma wannan duk ba ya rasa nasaba da cewa kawai ana tantancewa ne, kuma yana da list ɗinsa na mutanen da ya tabbatar da cewa in ya ba su za su yi masa abin da yake buƙata, kuma ba zai zauna ba yana kallon su, zai bi su har inda suke aikin a tabbatar da cewa aikin yana tafiya yadda ya kamata.
Wasu na cewa akwai yiwuwar a bawa tsohon gwamnan ku na jihar Jigawa, a Badaru Abubakar, a minista. Wasu ma na ganin ai watakila shi za a ba gwamnan babban banki. Ban san menene gaskiyar ko me ya haɗa shi da dama ma'aikacin lissafi ne kafin ya zama gwamna ko kuwa?
Tsohon chartered accountant ne kuma mutum ne jajirtacce wanda ya kawo gudunmuwa fiye da yadda mutum baya zato a kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Su ne 'yan gaba gaba.
Da ya kawo jihar Jigawa.
Kuma ya kawo jihar Jigawa, kuma ya yi ƙoƙari fiye da yadda ya kamata.
Kuma duk abin da aka bashi ya cancanta, saboda mutum ne jajirtacce kuma ya yi ƙoƙari sosai.
Yanzu Jigawa kun samu mataimakin ma shugaban ma'aikata na fadar gwamnati.
Na fadar
Watakila ai wannan za a iya cewa babban al'amari ne, ko da yake cikin mukaman da muka lissafa ɗazu na mukaman da aka ba yankin ku na arewa maso yamma sun yi yawa. Yanzu idan aka sake ɗauko Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka bashi a shugabancin majalisa a jam'iyyar APC kuwa, gatancin ba ta yi muku yawa ba?
Ai mu yankinmu Northwest ba ƙaramin ƙoƙari aka yi ba, domin a nan ne inda Asiwaju yake da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake da ƙuri'u masu yawa.
ƙuri'u masu
Da abin da yawa wannan yanki ba bai faɗi ba, kuma yankin ya cancanta a yi masa. Kuma ina ganin wannan kama ana maganar na riƙon ƙwarya ne kafin zuwa wani lokaci a zo a yi zaɓe, kamar yadda Mai Mala Buni ya taɓa riƙe wannan kujera. So insha Allah ina ganin an bashi ya cancanta, mutum ne dattijo wanda zai iya riƙe wannan guri, kuma muna masa kyakkyawan zato insha Allah zai wanda ma ba sa cikin jam'iyyar zai iya dawo da saboda tsohon ɗan siyasa ne kuma tsohon jajirtaccen mutum ne wanda.
Amma gani ake an yashe wannan yanki na arewa ta tsakiya da yawa idan za ka yi musu haka. Da suna da mataimakin shugaban kakakin majalisar dokoki, an hana su wannan, an zo kuma an ba su shugaban jam'iyya. Yanzu a ce an ɗauke, maimakon koda ba a kai ta jihar Nasarawa ba, ya kamata a batta a nan yankin arewa ta tsakiya, saboda su ma kar a zo zaɓe kuma labarin ya sauya.
E, wannan ba zaɓe ba ne za a yi.
Ina nufin kan lokacin zaɓe ya zo na 2027 su ma su rama saboda ba a yi da su ba, misali.
Ai jam'iyyar APC a haɗe take, kansa a haɗe yake, ba za a samu irin wannan barakar ba. Kuma insha Allah bashi ɗin ba zai kawo wani tashin hankali ba, saboda riƙon ƙwarya ne. Idan yanda ya kamata sai a zo a sake congress, a zauna a fidda wanda ya cancanta a yi zaɓe.
To akwai abubuwa da dama da suka shafi, kamar misali ka nuna cewa shugaban ƙasa daga shi sai mataimakinsa sai kuma tsirarun ya wato masu bashi shawara da ya naɗa, wanda duk dai ba su ma wuce mutum 20 ba suke gudanar da ƙasa. Ta yaya ake ganin dacewar su, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro da aka kawo musamman ɗan sanda a matsayin mai ba da shawara kan harkokin tsaro, wanda an daɗe a Najeriya ba a ga haka batun lokacin marigayi Sani Abacha?
To alhamdulillah, Malam Umar, in ka duba za ka ga cewa shi yanda kai magana tun lokacin Sani Abacha, dama ainihin gurin NSA ya kamata a ce ɗan sanda ne. Shi soja a kullum in ka fito da shi daga bariki, to abu uku za su faru a tattare da a cikin society. Na farko, abin da ka kawo shi ya yi na rigimar da ya zo ya tarar, so zai iya entrepreneur ɗin wannan rigimar ta zama wajen harka shigarsa da fitarsa na kuɗi.
Ƙara ta.
Na biyu, za a samu ƙwace, yawaita ƙwace a cikin Mutane.
mutane.
Sannan na uku shine abin takaici, za a samu fyaɗe na al'umma. To wannan shine ake tsoron soja, kullum ana so a killace shi. Idan kuma wata fitina ta zo, sai a fita da shi daga ƙasa da ƙasa. Amma idan ka ɗauki soja, ai matsalar da ta samu, shi yasa nake gaya ma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan Najeriya ya kwanta ya huta, ya je ya zauna, ya samu shugaban ƙasa wanda zai ji daɗi, domin duk abin da yake yana yin sai ne da kaifin basira da kuma tunani da hangen nesa. Ba yana yi ba saboda yau, yana yi ne saboda jibi.
Ba ma gobe.
Ba ma gobe ba, me za ta haifar? To duk irin wannan tunanin ne. Saboda haka idan zai ɗauki mutum ya bashi appointment, saboda haka shi ne nake so ka duba ka gani.
Amma yanzu kan mu kalli Nuhu Ribadu, me ya bambanta ɗan sanda da soja a cikin wancan lissafi da kai na in cin hanci ne da rashawa? Ai ana zargin 'yan sanda da
Ai ba ma zo magana cin hanci da rashawa ba, ai ta'addanci ake magana.
Ƙara ta'addancin kace ta yadda kuɗi zai shiga.
Yau shi soja zai maida maka wannan insurgent ɗin da ka kawo shi, ko kuma fitinar da ka kawo shi, zai maida ita Ba za ta ƙare ba, za ta yi ta tafiya.
Ɗabi'ar soja ce haka.
Ɗabi'a soja ce, za ta yi ta ƙaruwa, za ta yi ta ƙaruwa. Shi kuma maganar cin hanci da shi ɗan sanda ai namu ne, abokinmu ne, yana cikinmu ne, yana cikinmu ne, mun san shi yadda abin da yake so. Shi ɗan abu ne ɗan kaɗan ya zo wuce zai gaishe da kai ma, in ka ga dama ka bashi. In ka zo gidansa ne zai iya ma sharin duk da zai iya ma dan ya ga ya karɓi wani abu. Amma mun riga mun saba da shi saboda duk suna cikin gidajenmu, muna ganin su. Ba sa tayar da hankali sosai kaman shi soja. Soja shi kuma duk inda ya zo, abin da na gaya ma a baya, shi yake nema. To amma ɗan sanda ba zai bar soja ya yi, saboda su kuma da ɗan sandan da soja ba a ga Ga maciji.
Ga maciji.
Saboda haka wannan shi ne yasa aka kawo tsohon ɗan sanda. Sannan kuma ya yi amfani da a harshen damo, domin ɗan sanda ne kuma ya san makamar cin hanci da rashawa. To aiki biyu zai yi, zai yi wannan aikin na cikin gida, sannan kuma duk sojan da ya tabbatar da cewa akwai wani kashi a gindinsa, to Malam Nuhu ba zai bar shi ba.
Zai iya ɗaukar mataki.
Zai iya ɗaukar mataki, kuma ba za a haɗa baki da shi ba a yi wani abu. Saboda idan ka duba a baya, wannan bawan Allah shi ne wanda Obasanjo ya wanke wani bawan Allah a nan kudu, ya ce mutumin kirki ne. Amma sai ga shi Nuhu Ribadu ya kawo takarda da rasit da kuma ya ce to ga kuɗin da muke tuhumarsa ya kawo, kuma mun sa asusun Najeriya, amma kuma gobe za mu kama shi.
Bayan shugaban ƙasa ya wanke shi.
Bayan shugaban ƙasa ya wanke shi. Kuma akwai wanda shugaban ƙasa ya ce kama min wani, ya ce to ai ni ban ga dalilin da za a kama shi ba, na bincika, na caccage shi, na ɗaga shi, na zazzage, ban ga abin kamo ba. Ya ce eh dai a kama shi, ya ce babu abin kamo. To mutum ne tsayayye, jajirtacce. To shi yasa idan Asiwaju yau idan ya baka mulki, zaka ga gwamnati ta baya ta ɗauki mutum da wanda ya fito daga secondary school ko kuma university, yana zuwa aka ce to an baka mai baka shugaban ƙasa shawara. Ta yaya za ka kalli babanka ka bashi wani shawara? Shawara za ka bashi? Ai akwai girmamawa, akwai daraja, akwai kuskure da baba zai yi, amma ba za ka iya ce masa baba mu gyara can ba. To idan ka duba shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, cabinet ɗinsa yau, ka duba Hadiza Bala, SA ce fa. Ka duba Barista Hannatu, SA ce, wanda duk muna musu kyakkyawan, muna ganin ministoci ne waɗannan.
Hannatu Musa.
To amma ba wai lalacewa ba ne, nagarta ce ta gwamnatin da ake ba ta darajar cewa ka ba shugaban ƙasa shawara a ta wani fannin ma ya fi a baka minista.
A ba su masu ba da shawara.
To wannan shi ne abin da za a rinka duba, nagartar gwamnatin. Gwamnati ce za a yi ta sahihiya, yau watan ta ko wata 2 bata cika ba. Amma yau a Najeriya ana ta ihu wayyo wayyo, kayya kayya. To a yi haƙuri, muna ba mutanen Najeriya haƙuri, musamman
To kamar allura ce ake wa maciyaci.
Musamman talaka, a ƙara haƙuri.
To mu kalli wato babban bankin Najeriya CBN, ko tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wanda a yau ɗin na wata kotu ta ba da belinsa akan miliyan 20. Amma duk da haka dai mun ga kamar akwai wani salo da hukumar DSS ta ɗauka kuma na ƙoƙarin sake kama shi akan wani laifin kuma daban baya ga wancan beli. Amma duk da haka wasu 'yan Najeriya suna hasashe ko sun yi hasashe tun ba yau ba cewa wannan mutum zai yi amfani da kuɗi, in dai shari'o'inmu ne da yadda kotunanmu suke da yadda alƙalanmu suke, to zai iya shawagi a wannan farfajiya kuma ya fita lafiya. Watakila kamar an kama hanyar yin hakan.
To shi irin wannan, Malam Umar, irin wannan na harka na kotu, in dai a ce abu yana gaban kuliya, ba abin da za ka iya tsoma baki ba, wani tsokaci da za ka iya yi, sai dai ka bar wa ita shari'a ta yi abin da ya dace. Mu dai abin da muke fata a Najeriya, a yi abin da ya dace, yadda shi wannan shugaban babban bankin Najeriya ya azabtar da mu, musamman ma jam'iyyata ta APC da kuma shugaban ƙasa na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A duba a gani yadda ya ba mu wahala wajen kai kawowa da rashin fatara.
Shi din ma ai gyara aka ce ya, kamar yadda kake maganar Asiwaju yana gyara, shi ma wasu sun yi Musamman shi shugaba, tsohon shugaban kasa, ya fito da kansa ya ce gyara ne ake, kuma so yake ya hana cinikin ƙuri'a da sauransu, kuma kamar an samu nasara, don yanzu kana cewa 'yan majalisu kusan kashi 80 sababbi ne suka shigo.
Amma gyaran To, alhamdulillah. Gyaran da bai haifar da ɗa mai ido ba.
Shi na canjin kuɗi.
Domin shi na canjin wannan kuɗi, saboda ya haifar da ɗa mai ido da yanzu mun gan shi. Dan yanzu in ka ga kuɗin da suke zagayawa ma, ba za ka ga sababbin kuɗin da shi ya buga ɗin ba, har tsofaffin ma sun fi sababbin yawa. To muna ganin wannan dai abu dai an yi shi ne cikin san ra'ayi da san rai da kuma dan a biya wata buƙatar da ba za ta iya ɓullewa ba. Wannan shine kawai abin da ya yi.
To, wannan batun, ko da yake har yanzu dai kamar akan abin da ya shafi majalisa, akwai batun da na gani wanda yake nuna cewa ana so a tsoma sarakunan gargajiya a cikin kundin tsarin mulki a kan abin da ya shafi majalisa. Kusan majalisar dattawa ta dukufa, majalisar wakilai ta dukufa. Menene a ganinka alfanu wajen dawo da sarautun gargajiya cikin kundin tsarin mulki, su ma a riƙa damawa da su? Wani irin rawa ake ganin za su iya takawa, duk da dai a ƙudurin ba a fayyace mana komai dalla-dalla ba?
To, ƙudurin shine idan ka duba ka ga waɗannan
Dagatai, dattawa, ok.
dagatawa da kuma da kuma su hakimai da kuma sarakunan gunduma, ya dace domin su suka san yankinsu da gundumominsu, waye ya shigo, waye ya fita.
Hakimai, da sarakuna.
Dole sai an haɗa kai. Akwai implementing bayan wannan sun shigo ɗin domin a samu synergy tsakaninsu da al'ummarsu, wa yake shiga, wa yake fita, har a zo ana za a dawo kuma a yi maganar policing ɗin nan na 'yan sanda.
Haka.
To wannan sarakunanmu su suka fi sanin mutanen ƙauyuka wanda suke tare da su yau da kullum. To in aka sako su a cikin kamar security na ƙasa, za a sami ganewa wane ne bako, wane ne kuma ɗan ƙasa, wane ne wanda ya zo cin rani. To duk su ne za su
Za a yi amfani da irin tsarin baya kenan.
tsarin baya domin a ga don abubuwa ne da yawa wanda muka zubar da su, muka ko in kula, muka bar su suke, amma suna da amfani.
Eh. Alhalin suna da amfani.
To shine yanzu ka kaman mataimakin shugaban ƙasa, shi ma ba a bar shi a baya, mutum ne mai kaifin basira, kuma shi yake jagoran duk wasu waɗannan sarakuna ga baki ɗayansu. Shi ne za ga yana fito da irin wannan jadawalin domin a samu a tattauna da su, a zauna da su don a samu mafita kuma a samu matsaya guda ɗaya.
Eh, na'am. Tun da ka ambaci maganar mataimakin shugaban ƙasa, wanda yanzu haka ma yana halartar wani taro na Majalisar Ɗinkin Duniya akan abinci a birnin Rome na ƙasar Italiya, wanda kuma in ya kammala gobe zai wuce Petersburg na ƙasar Rasha, duk akan ganin yadda za a inganta harkokin Afirka ma da Najeriya. An yi ta samun tafiye-tafiye da tsohon shugaba Buhari ya ta yi a baya, wanda wasu ma tun ana ganin abin zai haifar da alkhairi har wasu suka dawo suke ganin cewa ai kawai ya zama yawale yawace yawacen kawai da ya daɗe bai yi ba su yake yi. Wannan ba an fara taka irin inda saniyar gaba ta sha ruwa, haka wannan ma za ta sha ba?
A wannan idan ka duba ka gani, ko ɗazu na ga inda shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, a on behalf of shi shugaban ƙasa, har an sa wani kuɗi na Najeriya wanda za a samu investors wanda za su shigo domin a samu food security, su sanya jari.
Eh, su sa sanya jari.
Don Najeriya abin da take buƙata shine yanzu wanda za su sanya mata jari. Saboda kamar yadda ya magana a baya, akwai wani masani da ya magana cewa kamar China ce lokacin da aka ce ta kwanta bacci, amma idan ta tashi za ta wuce, za ta zama zakaran dafin gwaji na duniya.
Mm. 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 Gwajin dafi, eh.
So haka yau Najeriya ita ma kamar bacci take, amma ta tashi yanzu.
Bacci take.
Saboda haka giant of Africa ɗin da ake faɗa, to yanzu ne za ta zama.
Ta tashi ko za ta tashi?
Ta tashi yanzu, a yanzu ta tashi. Domin haka Kashim Shettima yake jawabi a gurin, kuma haka jawabin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya magana cewa kamar mace ce Za ta haihu. Dole idan mace ta zo haihuwa, ko da ma za a yi mata operation ne ko da kanta, to dole ta ji wannan yanayin zafin da raɗaɗin haihuwa. Amma idan ta haihu, me ya biyo baya? Sai a dinga za ta fi kowa jin daɗi, kuma a dinga albarkaci abin da ta haihu.
Za ta fi kowa ma jin
To wannan shine abin da muke ciki. To yanzu wannan tafiyar da shi Kashim Shettima ya, mataimakin shugaban ƙasa, abu ne wanda muke ganin cewa dama abin da ake nema shine food security. To yanzu ana tattaunawa yanda za a yi a samu sauƙi a shigo da kayan abinci, a zo ma a yi investing a Najeriya, wanda za mu samu sauƙin yanda za mu samu kayan masarufi.
An yi ta kallon gwamnatin Buhari, musamman ma gwamnatin ta yi ta alfahari da ƙudurinta na abin da a turanci ta kira diversification of economy, daga ɓangaren man fetur zuwa ɓangaren noma, wato canza fasalin tattalin arziki. Amma aka shafe shekaru 8 ba gidan jiya za a koma ba, saboda harkar noman ba a ga an ɗauki hanyoyi da suka kamata wajen kawo manyan mashina da muke gani a irin ƙasashen Brazil da Thailand da ina, inda ake noma babu ɗan adam ma a ciki, duk mashin ke shuka har zuwa kan girbi. Akwai yiwuwar wannan mafarki da muke gani ya tabbata a Najeriya?
Insha Allah akwai yiwuwar haka din, saboda yadda aka kama hanyar tafiyar yin abin. Saboda a baya idan mun koma a wannan biliyan 500 nan da muke magana, ai na gaya maka cewa akwai wajen naira miliyan biliyan 200 da wani abu da za a ɗauka a sa a ma'aikatan gona. Ba wani abu ba za a yi, harka ce kawai ta takin zamani da kuma kayan noma ɗin da za a amfana da shi, sannan kuma da siyan kayayyaki a gurin kayan noma a gurin su manoma da suka noma, don ita gwamnati ta ajiye a cikin rumbunta, domin idan farashi ya hau ta sake fito da su ta sayar, ta sauwaƙa wa talaka. To duk irin waɗannan abubuwan yanzu shine ake dawo da su. Abubuwa ne wanda da idan ka duba tarihi ya maimaita kansa a baya, duk wannan abubuwan ne wanda muka samu sauƙi, amma yanzu duk
Ai rumbunan ma suna nan, kawai ba a ma
ba amfani da su. To in aka da irin waɗannan aka sa wannan kuɗi, za ka ga wasu 'yan kwangila duk za su shigo, a rinka ba su allocation cewa ku siyo wannan masara, gero, dawa a lokacin da yake kakarsa, a siya a zo a sa shi a cikin rumbu, idan ya hau a fito da shi a sauwaƙa wa talaka. To duk irin waɗannan abubuwa, in gwamnati ta gaza to dole talaka ya shiga cikin damuwa. To amma in gwamnati tana system ɗin yana working, ana aiki yanda ya kamata, to shi kansa talaka zai samu sauƙi, ba zai ma san me ake ba a ciki. Kawai sai dai a yi ta ibada, ana zaman lafiya, kowa yana harkokinsa.
To injiniya, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu, wanda kuma duka-duka a nan za mu dasa aya a mujalin zamun shirin. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farko har zuwa yanzu, inda Injiniya Sa'id Hassan Taura yake mana fashin baki tare da wato rarrabe tsakanin zare da abawa akan abin da ya shafi a majalisa da ma gwamnatin Bola Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wacce take gab da cika wato watanni 2 ma akan karagar mulki. Ya ce a yi haƙuri, nan gaba za a samu a sassauci. Ban sani ba, wataƙila kun amince da shi a cikin wannan bahasi. To a madadin shi bakon namu, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, da kuma musamman Blessing da kuma Mr. Su wanda suka naɗi wannan shiri, inda shi Jessica wato da kuma Mr. Gerald suka sada mu da ku a cikin wannan shiri kai tsaye. Ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar, wato Umar Muhammad Gombe, nake bankwana da ku. Ku tare mu a gobe a daidai wannan gaba domin kallon mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.